العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatu da muka fara, ko mu ce lecture, muhadara mai taken salafiya a zahirinta, wanda yau shine darasi na shida, shine darasi na shida. Muna fata Allah ya dace da mu. Wanda yau muna 7 ne ga watan Safar, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 24 ga watan 8 shekara ta 2023 Nasraniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala za mu dora daga inda muka fara. In ba manta ba, mun faɗi cewa za mu dora akan matsala ta yanda magabata salaf a manhaji na as-salaf, a matafiya ta as-salafiyya, yanda suke mu'amala da malamai, yaya magabata suke mu'amala da malamai. Akan wannan Allah da yau za mu dora karatunmu da izini na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sananne ne cewa malamai a shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ta bayyana suna da matsayi babba da daraja mai girma, domin kamar da malamai suke cewa, mu ciro daga cikin magana ta al-Imam Ahmad, yake cewa malamai su ne khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa, ya ce kuma su ne magadansa a cikin hikimarsa, a sunnarsa kenan. Yace su kuma su ne masu san sirayar da abin da ya mutu na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace da su alqur'ani ya miƙe, sannan ya ce su ma da shi suka miƙe. An gane? Alqur'ani da mai kasance ta hanyar malamai, su ma malaman da ba da alqur'anin ba da babu su, shine maganarsa. An gane? Mana ba alqur'ani da su ya miƙe, da ba malamai da zuba mai karanta alqur'ani. Sannan su ma da alƙur'anin ne ya ɗaukaka darajarsu, su ma da shi suka miƙe, in ji al'imam Ahmad. Ya ce da su kuma alƙur'ani ya yi magana da abin da ya bayyana na darajarsu kenan. Ya ce suna kiran wanda ya ɓata zuwa shari'a, sannan suna haƙuri akan waɗanda suka ɓata in sun cutar da su, sannan suna rayar da matattu da littafin Allah. Waye matacce? Duk mara imani ko wanda ya kasance mai saban Allah da bid'a, to da littafin Allah sai a rayar da shi, sai da rayayye. Yace kuma suna gani da haske na Allah subhanahu wataala, ko suna haska mutane da haske na Allah subhanahu wataala, suna warkar da makafi, manufa wanda ba sa gane dalilai. Yace Imam Ahmad ya ce da dama daga wanda shedan ya kashe su sun rayar da shi. Da mai shedan yake batarwa yake kashewa da shubuha da shahawa, ashubuhat wa shahawat. To da alqur'ani da malamai za su miƙe wajen da'awa, sai ga wancan mutumin banza ne, amma yau ya dawo mutumin kirki. Ya ce mana da dama daga cikin batattu wanda ya ɗimauce, ɗiman me kenan ko, sun shirya da shi. Ya ce ya kake ganin gurbinsa yadda ya bayyana cikin jama'a, manufa kyakkyawan abin da suka bari, ya kuma kake ganin mummunan abin da mutane suke aikata a kansu? Kana zo ne yanzu wani sai zo ya ci gyaran liman, ya ci gyaran liman, ya ci gyaran sarkin musulmi, ya ci gyaran gwamna da waye, kuma yana cewa ba addini suka yi ba kan kaza da kaza. In ka ce aya ko hadisi ba babu. Kaga wannan shine asar dan jahilai akan addinin Allah. Kawai zai dinga magana a cikin addinin Allah ba aya ba hadisi, sai mai sai ra'ayi. Da haka kasancewa malamai su ne magada annabawa, sannan kuma su ne masu gadi na addini daga me, daga abin da zai shigo wa addini wanda baya cikinsa, yana shiga za su buge shi cikin bid'a ta shigo ko kuma wani ababe na son zuciya. Da haka suna kare addini da a masa ƙari ko rage ko a canza abin da Allah subhanahu wataala ya zo da shi da son zuciya. Sannan su kuma adilai ne waɗanda suke ɗauke da wannan ilimin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan mun karanta hadisi ko yahmilu hadha al-ilm min kulli khalafin udula, cewa wannan ilimin wanda za su ɗauke shi daga cikin waɗanda suke bin magabata su ne udulahu, adilansu, mutanen kirkinsu, su ne malamai wanda suke ɗaukan ilimi su yada shi. Allah ya gafarta musu da mu baki da. Wanda Allah yana bayani akan darajarsu kamar yadda za mu zo dalilai cikin Qur'ani da Sunna, ciki da akwai faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wadanda kai imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzansa biyayya da ma'abotan al'amari daga cikin ku, shugabanninku. Malamai suka ce shugabanni abin da ake nufi, wasu malaman suka ce su ne shugabanni masu kula da duniyarmu, gwamna, shugaban ƙasa, sarkin musulmi da makamantansu. Wasu suka ce a'a, su ne shugabanni masu kula da addininmu. Malamai sai suka ce a'a, duk guda biyun nan sun shiga. Kamar yadda wani cikin magabata yake cewa mutane biyu idan an masu biyayya, ya ce an gyara duniya da lahira. Ya ce an yi wa shugabanni biyayya aka yi musu da'a, ya ce wannan an gyara duniya. Idan aka yi malamai biyayya to an gyara kuma lahira. Da haka al'amarin yake tafiya, addini da me da duniya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sai an hada addini da neman lahira a duk inda mutum yake, sannan zai samu rabota. Malamai a cikin Qur'ani da Sunna falalarsu tana da yawa. Daga ciki da akwai ayar da ita daman tafi dacewa ta zo a farko, fadan Allah ya fa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin, amma fa mabota ilmi Allah ya ce darajat, suna da matsayi babba a wajen Allah subhanahu wata'ala.
Don haka Allah subhanahu wataala wajen sake bayyana matsayinsu ya yi bayanin cewa lallai haƙiƙa shi da mala'ikunsa da malamai sun shaida masa da kaɗaitaka wanda ba a sa jahili ba ciki ba, don a nuna ma matsayin malami. Allah ya haɗa malami da shi a matsayin masu shaida. Ya ce, shaidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illahu, cewa babu abun bauta bisa cancanta sai shi, sai ce wal mala'ikatu, mala'iku gaba ɗayansu sun shaida da cewa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Sai ya ce wa ulul ilmi, haka nan ma abota ilmi su ma sun shaida cewa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya. To kaga a nan Allah ya sanya waɗanda suka shaida da shi da mala'iku sai malamai, wanda ba malami ba, to sai dai malami ya nuna ma hanyar da zai shaida, ya nuna mai yadda zai kasance muwahhidi mai kadaita Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce qa'iman bil qisti, suna masu miƙewa da adalci wajen shaida. Wa kenan? Allah da mala'iku da malamai. Sai ce la ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta, al-azizul Hakim, shine mabuwayi mai hikima. Al-imam al-qurtubi Allah ya gafarta masa yake cewa fi hadhihi al-aya, cikin wannan aya mai girma, dalilun ala fadlil ilmi, akwai dalili akan falalata ilmi. Yace me wa sharfu al-ulama, da bayani akan me matsayi na ilimi na malamai. Yace wa fadluhum, da falalarsu. Yace fa innahu law kana ahadun, ya ce da ya kasance wani ashrafa min al-ulama, da yafi malamai matsayi a wajen Allah, ya ce laqaranahumullahu bismihi wasmi malaikati, da Allah ya kawo sunansa da sunan mala'ikunsa, ya kawo sunan wannan ɗan. Yace kama qarana isma man al-mala'ika, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sanya sunan me sunan mala'iku. Yayi bayanin shaida cewa Allah ya shaida ba abin bauta bisa cancanta sai shi, sai ce da mala'iku, sai ce da malamai. Kenan da wani wanda ya fi su matsayi ko wanda yake bin sa a wajen matsayi, da Allah ya ambace shi ana. Wannan yana nuna girman me? Girman malamai da malanta da koyon ilimi da koyarwa. Da haka wannan ya nuna matsayin malamai. Haka nan Allah subhanahu wataala ya daga matsayinsu akan wasunsu. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, kace shin zai daidai waɗanda suka sani da waɗanda ba sani ba? Wala ba zai daidai da malamai da jahilai? Shin zai daidai? Ba zai taɓa yin daidai ba. Shi yasa Allah ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, masu azantuwa da wannan jawabin nawa su ne ma'abota hankula. In dai malami ba shi da hankali, ban san mai hankali ba a duniyar nan. An gane? Domin kamar da malamai suke cewa idan fitina ta to, malamai suna gane ta tun daga tahowarta, jahilai kuma suna kwaɗayinta. Idan fitina kuma ta game, sai jahilai su santa. Malami ana cewa za a yi juyin mulki, za a yi bore, sai ga ya tada hankalinsa. Saboda ko bai ga abin da ya faru a Sudan da Syria ba, da Iraki da Libya da wasu ƙasashe, to lalle ko bai ga wannan da idansa ba, ko bai samu labari ba, ya karanta Alƙur'ani, ya karanta a hadisai, ya karanta a tarihin musulunci, yadda duk wanda ya fito na fito da shugabanni baya samun nasara kwata-kwata. Ba a taɓa yin wanda ya samu nasara. Wani zai iya cewa malam Taliban, sai mu ce eh, Taliban Kai ne kake ganin sun samu nasara, amma ka bibiyi tarihinsa ka gani a yanzu haka bala'in da yake cikinsu, saboda Alƙa'ida, Taliban, Jabhat An-Nasr, waye, ƙungiyoyi ne kala-kala. Ɓangare da aka ba mulkin nan har yanzu nan suna wuta tsakaninsu. Ina nasarar da aka samu? Ba su da kwanciyar hankali su ma. Sannan wacce nasara suka samu? Ƙasar sa yanzu ba aminci, ba zaman lafiya. Wacce nasara suka samu? Har yanzu ba wani zancen ɗabbaka shari'a ta Allah. Wacce nasara suka samu? Suna neman har yanzu yarda Amerika. Lallai a ba su dama su je Majalisar Ɗinkin Duniya, su ma a dinga dama da su kamar ƙasa cikin ƙasashe na duniya baki ɗaya. To wacce nasara aka samu? Ai a samu nasara shine na ɗaya, addini ya tabbatu. Na biyu, a samu aminci. Na uku, a samu abin da ake buƙata. Na ganin kaya ya tsada, shinkafa ta da naira kwano da naira 30. To in dai ba haka za ka yi ba ne, ka yi tawaye, an waye ko yanzu a can ɗin kafin su karɓi mulki, abincin da yake yanzu yadda suka karɓi mulki ya yi ninki ba ninki. Idan kafa hujja ne da cewa ana shan wahala, shinkafa ta yi tsada, yanzu ta ƙara tsada. Ba a shari'a Allah su ma ba yi suke ba. Aminci su ma yanzu amincin ma ya taɓarɓare, ya ƙara sama da baya. Wato menene ya rage? Saboda haka ba inda aka taɓa yin tawaye aka samu nasara. Wannan kuma ba wanda zai gaya ma sai malamai. Don a nan gefen mu lokacin Boko Haram, kafin ma su fara, man haɗu da na da hutu daga Sudan, muka haɗu da wani ya je can masallacin Ibn Taymiyyah, haka suke ce masa, na Maiduguri, na Muhammad Yusuf, ya ga yadda ake ibada, masha Allah. Ya zo ya ce, malam, na je Maiduguri, na je na tarar da wasu Ahlus sunna tangaran. Na ce masha Allah, ya suke? Ya ce malam, wallahi in suna sallah ba wasa. Ya ce wallahi magariba sai ku wajen rabin awa ba ina ba. Kuma yadda suke ƙoƙarin bin sunna. Na ce malam, wayannan kawarijawa ne, ka nisance su. Ya ce waɗannan kawarija? Na ce eh. Inda da wani ɗan gidanmu a nan kusa zai iya tuna. A wannan lokacin shi wannan ɗin ya zame ya je faɗa a gidanmu cewa na zo da wata mummunan aƙida, saboda na ce su Muhammad Yusuf khawarijawa ne a lokacin. To kuma da girma na ana so a tsorara min ba dama, ba da za a yi. Da haka a wannan lokacin sai aka ce da wasu ƙannena da suke zuwa karatu, aka hana su halartar karatuna don kan na sa musu tsaurin ra'ayi da aƙida mummuna. Ana haka washe gari shi wanda ya je gaya wani, ya zo har gida ya sallama da ni, ya zo, assalamu alaikum wa alaikum, an ce ka ce kaza kaza. Na ce na faɗa. Ya ce ka ji tsoron Allah, kana cin naman Ahlus sunna, kana waye, ba mu san wannan wancan aƙida ce ba. Wal iyazu billah, wanda ya buga mashin yayi nasa waje. To bai fi shekara ɗaya da wannan jawabin ba, sai ga sun fara bala'i, suna kai hari siwaye. Muka haɗu da shi na farkon, da ce ina ƴan wanku Ahlus sunna? Ce a da Allah ba na kira ba. Da ce a kamar ya kai fa ka ce ni mai tsanani ne, har ka jawo mun kake ganin kana so ka ja mun matsala a cikin gidanmu wanda kuma ba zai yiwu ba, ko dai in an yi za a ɗan yi sha watakila hayaniya, sannan kuma kana so ka raba ni da al'ummar da muke tare da su, kana yawo waje-waje kana cewa na zo da mummunar aƙida. Ya ce yanzu kenan wannan kyakkyawar aƙida kana gudunta.
Ya ce a ai wallahi yanzu sun gane. Shi ma wancan muka haɗu da shi, sai muka gaisa, ya Ahlus sunna ƴan uwanku da su ana ce su Muhammad Yusuf da Allah ne haka wa'annan su ne. Na ce ka manta har gida ka zo, ai lokacin bai gane ba. To shi yasa wani lokacin malamai da ɗaliban ilimi za su iya hango wasu abubuwa wanda kai kuma hamasa son taimakon addini sai ga cewa malam ma yana da sakaci, wallahi malam ana kaza, malam sai ce kaza, wannan sakaci ne, ai kaza kawai kaza za a yi. To shi kuma baya duba me zai je dawo. An gane? To malamai haka suke, wanda kuma hakan da suke koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sulhul Hudaybiyya me ya faru? Duk kusan ka iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da abu ko ƙwaya ɗaya ba, kuma sulhu akai. Duk komai a zahiri maslaha ce ta kafirai, ba abin da ya zo da shi. Su suke ake rubuta wannan shine abin da Muhammad dan Abdullahi ya Muhammad Rasulullah ya alƙawari da mutanen Makka. Sai suka ce a dakata, a goge Muhammad Manzon Allah. Su ba su yadda manzon, da sun yadda manzon Allah ne da sun bi shi. A goge a sai Muhammad dan Abdullah. Tun daga ma bismillah Bismillahir rahmanir rahim suka ce ba san Rahman ba sai Rahmanul Yamama, Musailamatul Kazzab, shi suka sani. Aka goge, suka ce a sa bismika Allahumma, annabi ya ce a rubuta. Wannan sulhu ne wanda aka yi tsakanin Muhammad Manzon Allah da mutanen Makka. Ya ce a'a, goge. Suka ce a goge a sa Muhammad dan Abdullah. Ya ce a goge. Har Aliyu ya ce a'a. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge, aka rubuta Muhammad dan Abdullah. Cikin abin da aka yi alƙawarin, duk wani mutum wanda ya zo daga Makka ya zo wajen ku sai kun da mana da shi. Annabi ya ce a rubuta ya yadda. Ya ce duk kuma wanda ya zo daga Madina wajen ku ya zo wajen mu ba za a dawo da shi ba. Ka duba zalunci. Annabi ya ce eh, kaga wannan ai gaba ɗaya sa zalunci. Annabi ya ce eh, an yadda. To yana faɗan haka kuma sai ga wani cikin musulmai yana cikin a nan ya gudu ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce to wannan ne za mu fara gwada ka, alƙawarin mu za ka iya cika shi ko ba za ka cika ba. Ya ce to ai ba mu gama alƙawarin ba ma, ku bar shi mana, ai sai an gama yanzu an sa hannu. Suka ce ai mu tun da aka fara rubuta an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yayi yayi, suka ce a'a. Shi kuma yana ni musulmi ne, suna fitina ta addini, kada ku maida ni kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce je ka, Allah zai baka mafita. Aka riƙe shi aka juya. Allah fa shi yasa sahabbai suke cewa da mun kasance za mu iya mayar da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a wannan ranar sai mun mayar. Ya ce ai mu ce ba za a yi ba. Umar ya miƙe ce ya manzo Allah sallallahu ba muna kan gaskiya ba suna kan ƙarya. Ce eh, ce ba su ba bautan gumaka suke ba, mun bala bautan Allah, ya zan ba da kaskanci akan addinin mu. Ya manzo Allah bai wanda za a kashe a cikin mu a kashe, wanda zai rayu ya rayu, sai addinin Allah ya tabbatu. Nan sallallahu alaihi wasallam ya ce a ni manzo Allah ne, kuma Allah zai cika wannan addinin kuma ba zan saba masa ba. Ya je wajen Abubakar, Abubakar ya gaya masa wannan magana, sai ya haƙura ba yadda zai yi. Kuma ana wannan sai wani iftila'i, tunda shi a wajensa zai ga iftila'i, amma wanda yake da imani sai Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Ana wa cikin bala'ila ga ta wani dan uwanmu, ko Allah ya ce hakika mun ba budi budi mabayyani da wannan salo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira Umar, ya zo ya karanta mai aya, sai ce wannan ma budi ne. Sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, sai ya farin ciki radiyallahu ta'ala anhu. Ka duba gani. To dan haka irin waɗannan abubuwa in ba malamai ba, ba su ne suke jagoranta al'umma ba, wasu abubuwan an yi sai kaga kamar cutarwa daga addinin Allah. Yanzu wannan masala da aka yi shine dawo aka yi dacen ba alaka tsakanin musulmai da arna. To amma yanzu ya dawo ana kasuwanci, a je Maka a dawo Madina, su ma su zo Madina, a wannan su je Maka. To wannan mu'amalar sai suka gane musulunci. Kamun ma a je a buɗe Maka da dama har sun musulunta.
Maslaha an samu abin da ake buƙata ko ba samu ba na maslaha? An samu. Amma gani matashi da nake ganin ina da jini a jika, ga ƙarfi, ga imani, ga musulunci, a zahiri ba zan yarda da wannan tsarin ba. Amma da aka bi shi kuma kaga aka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga abin da ya jawo na alkhairai masu yawa. Saboda haka malamai haka suke, duk wanda ya bi su to wallahi zai rabauta. Wani abu zai gaya ma kaga cewa kai wannan fa malam fa yana da sakaci, bai dace a yi haka ba. Ka zo kai da matarka, malam ta mun kaza, ta mun kaza, ka gama ya ce ba matsala, wannan ai zai zo ya wuce, ai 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 shi so yake a ce a sake ta. Sai bayan sati, sati biyu, wata biyu, sai da yana dariya, wallahi malam ta gyara komai, wallahi ai na jira Allah saka da Allah. Amma lokacin gani yake wannan malam sai ga malamin Allah ne kamar da ake ta anya kuwa anya malama ya ana in shi ake wa wannan zai ce ai haƙuri in kaza in kaza. To haka duk wanda ya bar malamai ya yadda da nasiha su, to wallahi rabautacce ne. Yana daga cikin falalarsu malamai da ta zo a cikin sunna da fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Yace duk wanda Allah yake nufatarsa da alkhairi sai sanar da shi addini. Kenan wannan ya nuna in kaga Allah yana sanar da kai addini, yana fahimtar da kai al'amura na addini, to Allah yana da fatar ka da me da alkhairai masu yawa. Sai ka gode masa, ka sake dagewa wajen neman ilimi. Domin duk wanda Allah ya sauƙaƙa masa, kamar yadda za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda me ya bi hanya ta neman ilimi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, duk wanda ya bi wata hanya yana neman ilimi, ya ce sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙaƙe masa hanya ta shiga aljanna. Inda zai mutu, in Allah da ana mai kyakkyawan zato cewa dan aljanna ne, ya mutu a hanyar neman ilimi na addini domin ya ɗauke jahilci a kansa, domin kwaɗayin Allah ya sanar da shi ilimin addini, ilimin tauhidi, shi ma ya miƙe ya karanta ya yaɗa shi, domin babban burinsa shi ne abota Allah shi kadai, abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ta shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne babban burin na mai neman ilimi na addini. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa fadlul alimi ala al-abidi, falalar malami akan al'abidi mai yawan bauta, sai ce ka fadli ala adnakum, kamar falala ta ce inji Annabi sallallahu alaihi wasallam don da ya kasance adnakum dan ƙaramin ku, ba kamar ni da Abubakar ba. Shi da Abubakar falala ta fi sama da ƙasa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bai ma kwatanta da Abubakar ba, kamar ka ce kamar falala Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da ni nan mai magana, wa zai hada? Ko Abubakar, ko Anasu, ko Abu Huraira, ko wane ne za a ce yaushe za a ce iri na guda 1000 sun yi shi. To ka kwatanta Annabi ba bambanci ya ce tsakanin malami da wanda ya kasance mai yawan bauta, ba ba wanda ma baya bautar ba, yana bautar, amma ya ce kamar falala ta ce shi Annabi akan wa mafi kaskancin ku ciki, wanda baya bauta, baya kaza, baya kaza. Ya kake gani a ce falalan malami da wanda ba malami ba kamar matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani cikin al'umma sa karabutu, kaga matsayin yayi yawa. Saboda haka malamai ababen girmamawa ne, malamai ƴan gatan Allah ne, sai an dage wajen neman ilimi da kuma wajen girmama su Allah zai ba da ilimi. Ana hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, hakika Allah da mala'ikunsa, ya ce wa ahlas samawati wal ardina, da ma'abota sammai mala'iku kenan, da wanda suke rayuwa a ƙasa gaba ɗaya. Sai ce ma dan ka san na ƙasa a rarrabe masu, sai ce hatta annamla fi juhriha, Hatta ruwa da take cikin ramunta. Yace hatta al-hut, har me hakibi, yace la yusalluna ala muallimin nas alkhair, suna yin addu'a ga wanda yake koya mutane alkhairi, addini. Ka duba ba wai iya wannan Allah da mala'ikunsa da ma'abota sammai da duk abin da yake rayuwa a nan ƙasa. Sai aka baka misali guda biyu, da turuwa da kifi. Amma ban da haka da tsuntsu da bishiya da duk gaba ɗaya suna ne suna nema ma gafara, suna ma addu'a ta alkhairi. Saboda me? Saboda kai malami ne, kana karantar da alkhairi. Mafi girma alkhairi kuma shine me? Tauhidi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Yace innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, lalle annaba ba su gadar da dinari ba ko dirhami, manufa kuɗi. Yace inna ma warasu al-ilm, lalle sun gadar da ilimi ne. Fa man akhadha bihi, duk wanda ya koyi ilimi, yace faqad akhadha bi haddin wafir, lalle ya ɗau wani rabo mai girma. Shi yasa wani malami yake cewa mal fadlu illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau. Yace babu wata falala da duniyar nan sai dai ga ma'abota ilimi, domin su sun kasance akan shari'a, sannan kuma suna shiryar da wanda yake neman shari'a zuwa tafarkin Allah. Sai ce wa qadru kulli mar'in ma kana menene ma kana yuhsinuhu, matsayin kowa daga ganshi shine abin da yake iya kyautata shi. Wannan wanda yake, wannan dinki yake, wancan wa yake, shine kawai yake ganin iya abin da zai iya ko. Sannan sai ce wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u, su jahilai masu gaba ne da ma'abota ilimi. Sai ce fa fuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abadan, ka rabauta da ilimi sai ka rabauta, sai ka rayu da ranka har abada, ko ka mutu kana nan a raye. Sai ce annasu mauta, mutane da ka gani duk duniyar nan hammu ɗin nan duk matattu ne. Ya ce wa ahlul ilmi ahya'u, amma ma abota ilimi su ne rayayyu. Yanzu nan sai ka an ce Abubakar ya ce radiyallahu anhu, Umar, Usman, sai ya ce ma sako sai Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi, Ahmad, a sako su Muslim, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, a sako su Ibn Hazm, a sako su Ibn Taymiyyah, su Ibn Al-Qayyim, a sako su Ibn Kathir, a sake sakowa su Muhammad bin Abdullah, sai a zo nan a ce su Ibn Baz, Albani, Uthaymeen, wa duk sun rasu waɗannan da muka faɗa, amma suna nan a me a raye, tunda sunansu yana nan. Shi yasa malamai suke cewa faɗin Allah wa rafa'ana laka dhikrak, kuma muka ɗaukaka maka ambatanka, manufa har abada. Malamai suka ce to malamai su ma Allah ya ara musu wannan, Allah yana ɗaukaka ambatansu a kodayaushe. Inda ka miƙe da addinin Allah sai ga yanzu mutane dubu nawa ne suka yi zamani da Bin Baz, an san su? Masu kuɗi ba nake mazance, sai dai an a tarihi a zuwa dinga ma labarin Kano masu kuɗi dubu nawa aka yi, kuma dubu nawa ne suka mutu. Yanzu ‘yan kusa-kusa muna ‘yan yara su Sallau Musa, kaga nan su wannan mujahidin ana zancen sa bai san shi ba, wataƙila yau ya taɓa jin sunansa. Amma malaman da suka rayu lokacinsa da bayansa da kafinsa har yanzu sanannu ne. Shi yasa ilimi yana da martaba, ma'abocinsa ko ya mutu wallahi yana da rai, musamman ya bar abin ambato, fatoyi masu kyau ingantattu, ya bar rubuce-rubuce.
A wannan zamanin kuma ya sake barin saututtukansa da karatuttukansa. Wata shawara kafin mu ɗora, ko yanzu ɗaliban ilimi, musamman ku da kuke zaune, za mu ga wani lokacin in mun je wajen malamanmu ko malamanmu sun ɗan yi tafiya ko sun shagaltu da wasu abubuwa, ba ma zama haka kawai, sai mu sauke alwarakat nawa sharhi na Ibn Usaimin a junanmu mu danna, mu dinga bari muna jotin, kai ka ce ga mala a gabanmu, mun kammala sai mu tsaya mu ɗan yi mudarasa na wannan abun na yau, mun kammala shi, gobe sai mu ɗora. A wannan ba ƙaramin karatu za ka yi ba. Ba ku gane wani abu, malam na zuwa, malam mun kama malam ga abin da muka ji malam ya faɗa, menene ƙarin bayani? Ana faɗa sai ka ce mun gane. Sai ga kai karatu kankanin lokaci a wajen manyan malamai, ka sauke na Bin Baz kaza, ka sauke na Uthaymin kaza, ka sauke na Abdul Muhsin Al-Abbad, na Sheikh Fawzan, na Sheikh Ubaid, na Sheikh Abdullah Al-Bukhari, na ga su nan malamai budget wanda suke da rai da wanda suka mutu. Saboda haka kana da damammaki Allah ya baka. Ta ina wannan waya kawai zaka danna ka shiga website, zaka karatuttuka, karatunka zaka shiga ka soke shi. Kullun ka ji guda ɗaya ko ku ji guda ɗaya, kuna jotin, kuna neman ƙarin bayani, sai ga an zo ma a ce za a karantar da ku shi, ana yi sai ga daman na sani, kuma ana sake samun wata ƙaruwa akan ƙaruwa, albarka na yawa, tana ƙara yawa. An gane ko? Saboda haka wannan abin lura ne kuma abin kiyayewa ne, mu dage. Al'allama Ibn al-Qayyim, Allah ya gafarta masa, yana cewa a cikin littafinsa Ilamu al-Muwaqqi'ina aw Rabbil Alamin, yana cewa al-ulama hum fil ardi bi manzilati an-nujumi fis sama. Malamai da kake gani su a ƙasa, a nan ƙasa, matsayinsu kamar yanda taurari suke a saman. Yace bihim yahtadi al-haywan, su taurari a sama, Allah ce bin najmi hum yahtadun, ko da taurari suke ganewa, mana ba ake shiriwa zuwa ga hanya wanda ya bata, kaga hasken sa kuma ai ma kwatance, musamman a ƙauyuka. Da Allah zan je Kademi, sai a ce kaga wannan tauraron dishi zai kai ka haccan, in ka bi shi haccan. Amma yanzu da za ka ce da Sadiq ko Mujahid ka bi wannan tauraron, zai ce ya za a yi da bishi, gashi a nan da bishi, ina zai bi, ko ba haka ba? Na'am, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am. Yace mana to, ya ce su matsayinsu kamar yadda matsayin mai taurari yake a sama ne. Yace bihim yahtadi alhaywan, da malamai waɗanda suka kasance a rikice suke shiriwa. Yace fi zalma, a cikin duhu, wanda ya kasance cikin duhu, inda malamai sai ga ya shiga duhun ya tafi, haske ya zo. Yace wa hajatun nas ilayhim a'zamu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharabi. Bukatuwan mutane ga malamai tafi bukatuwarsu zuwa mai zuwa abinci da abin sha. An gane? Bukatuwan mai mutane ga malamai tafi bukatuwa zuwa mai abinci da abin sha. Saboda haka malamai ababen girmama ne, kuma suna da matsayi mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan ana zancen auliya Allah, an gane, an ce waliyan Allah, na farko su ne wa? Su ne malamai. Inda ana zancen waliyi, to malamai su suka cika sharuɗa. Allah ya ce me? Ala inna auliya Allah, ku faɗa ka ku sani cewa hakika waliyan Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su la khawfun alaihim, Allah ya ce ba tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, ba za kuma su yi bakin ciki ba. Su wane ne? Sai Allah ya ce alladina amanu wa kanu yattaquna, sune masu imani kuma suka kasance suna tsoron Allah. Wannan sune waliyan Allah.
To wanda ya fi cancanta su kasance masu imani da masu tsoron Allah su ne malamai, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine abun koyinsu, ya fi kowa imani. Sannan ya ce ana atqakum lillah. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na fi ku jin tsoron Allah. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah subhanahu wataala. Na saboda tsoro da haka ana zancen waliyai, amma a kunna wacce da wacce muna da datta da yawa ba da wannan a sai a ba wacce ba wannan muna da datta da yawa. Eh, so ba wannan kaza shi ma gudu a yau. Da haka ana zancen waliyai na Allah, malamai ake magana, su ne a mataki na farko. Imam Abu Hanifa yana cewa in lam yakunil fuqaha awliya, in lam yakunil fuqaha awliya Allah, ya ce fa laysa lillahi wali. In dai malamai wanda suka san ilimi na fiqh, suka san addinin Allah, ba su kasance waliyan Allah ba, ya ce to Allah ba shi da wali in haka. In dai su ba waliyai ba ne, to Allah ba shi da wali. Kai ka taɓa jin masu ƙaryar walittakan nan a kira Abubakar a cewa bai sa wali, ko Umar ko Usman ko Ali? Kai ma ina jan kunnanka, kawai ne ce waliyin Allah ka ce a ni ba shi ba ne, saboda ana nufin fa masoyan Allah ai ba da Hausa, sai ka ce ni ba masoyan Allah ba ne. Sai ana ce a masha Allah Mukhtar kai waliyin Allah ne, sai ka ce insha Allah. In ma da izgilanci ya faɗa daga ka ce insha kai yanzu ka yadda na yadda mana ni makiyin Allah ne. Ai da waliyullah da adullah, majibincin Allah sai makiyin Allah. Makiyin Allah ai ne masoyin Allah mumini. Duk wani mumini wali ne na Allah, gwargwadon imaninsa, gwargwadon wali shakarsa. In imaninsa mai ƙarfi ne, babban wali ne na Allah. In imaninsa mai rauni ne, shi ma wali ne na Allah gwargwadon imaninsa. A ba wannan ya sha giya ba, an zo za a mai bulala a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya la'ance shi, ya ce kakka la'ance shi domin yana son Allah da manzansa. Wali ne, aka yi mai shaida, kuma mai zunubi ne, ya ma sha giya, an tsaye ana tsayin masa da haddi na shan giya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shaida cewa yana son Allah da manzansa. Wali ne ko ba wali ba ne? Wali ne. Amma sai a zo ba zancen wali, sai ka baka labari satin watan sa shida bai alwala ba. Mutum ne ba ya zama mala'ika, su ne ba sa ci ba sa sha, a wata bakwai bai alwala ba, ba shi da mata ba, janaba ba ta kama shi ba, bai yi fitsari da bayan gida ba, bai tusa ba, bai bacci ba, bai abubuwan da suke warware alwala nawa ne suka kama shi bai ba. Kai amma wannan ai kaka arne dai ba dai haka ne, domin dai yana salloli ba ne ba alwala, yana salloli ba alwala, kaga baya sallah kenan, wanda kuma ya kasance haka ya zama arne. Allah ya kiyaye mu. Haka nan al-Imam Shafi'i yake cewa shi ma ya ce in lam yakunil fuqaha'u awliya Allah, in dai malaman fiqh ba su kasance waliyai na Allah ba, ya ce fil akhirah, a lahira, ya ce fa ma lillahi wali, Allah ba shi da wani wali kenan. Haka Ikrima Allah ya gafarta masa ya ce iyyakum an tu'du ahadan min al-ulama, ce ina tsoratar da ku kada ku cutar da wani cikin malamai, cikin malamai kada ku cutar da su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adali waliyan, ko duk wanda yake gaba da masoyina, ya ce faqad waliyina kenan ko faqad azantu bil harb, ya ce na masa umarni ya fito mu buga yaki ni da shi. To ya ce ku ji tsoron Allah kada ku cutar da malamai. Yace fa inna man adha aliman ko man adha aliman, ya ce domin duk wanda ya cutar da wani malami faqad adha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Hakika ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Ubaidullah dan Ja'far, Allah ya gafarta masa, yake cewa al-ulama'u manarul biladi, malamai su ne taurari na gari. Shine manar. An ce manar duk wani abu da ya kasance yana sama, kamar husumiyar masallaci, kowa daga nesa zaka hango ko. To haka malamai suka kasance su ne taurari a duk wani gari. Yace minhum yaqtabisun nur ko yuqtabasun nur, da su ake dausanan haske, alladhi yuhtada bihi, wanda da shi ake shari'a a gane ina ce hanya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai matsala ta gaba da dole za mu karatu biyu. Wannan karatun na bayanin falalan malamai ne, na gaba kuma menene bambanci tsakanin bin malamai da kuma yi musu takalidanci. Dole mu san wannan, zai amfana da mu. Yanzu abinda za mu yi kafin mu tashi shine bayani wajen girmama malamai da sanin haƙƙinsu. Dole ne ka girmama su kuma ka san haƙƙinsu. Malamai suka ce ya zama wajibi akan duk wani musulmi ya girmama malamai, ya karrama su, ya san matsayinsu da haƙƙinsu, ya sauke su a matsayinsu. An ce ya sauke su a matsayinsu na girmamawa, kada kuma ya wuce iyaka ya ba su matsayi na Allah, an gane ko matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ƙasa da su, ƙasa da matsayinsu. Yana malami ka da shi wani kamar jahili, ka da shi wani abun wasa, a'a. Sannan kuma ka yi ladabi da malamai wajen magana, wajen tambaya, wajen ma'amala. Za ka magana ba shi ya gama sai ka yi magana. Ya ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan haka da faɗinsa, laisa min ummati man lam yujil kabirana. Ba daga cikin al'ummar mu wanda bai girmama babban mu ba. Babba, in dai baka girmama babba, to baka cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba baka kan shiryarsa, baka cikin al'ummarsa da zai alfahari da su, saboda baka girmama babba. Wanda babba duk wanda ya kasance sama da kai a shekaru ko a matsayi, a shekaru ko a matsayi. Kamar yadda aka ce wai an ce da buzu, waye babba a cikin ku? Ya ce a shekaru ni ne, a kuɗi wannan. Kaga wannan ya yi ne, ya yi faɗa gaskiya. In za an zo zancen kuɗi ne, ba shi ƙarami ne, sai mai kuɗi magana bai shi yake ji ko ba gaba. An zo zancen kuɗi sai ta bai magana da Alaji, an zo zancen shekaru sai shige gaba. To wannan shi ne kowa ka ba shi matsayinsa yanda yake. Da haka mai kuɗi ne ba shi matsayinsa a wajensa, mai ilimi ne ba shi matsayinsa, babba na shekaru ba shi matsayinsa, babba a gida babanku ne yayanku ka ba shi matsayinsa, monintan aji ma ba shi matsayinsa. Shine baya daga cikinmu wanda baya girmama babba. Yace me? Yace wa yarham sagirana, sannan kuma baya jin tausayi na ƙaramin, baya daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Sai ƙarami kwada masa wayi, kara masa, ba shi da kunya, wala ba imani, ba tausayi, ba Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya jin tausayin yara, ya ce baya daga cikin wanda zai alfahari da su. Yace wa ya'rif bi alimina haqqahu, sannan baya daga cikin mu wanda bai san haƙƙin malamin mu ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka san haƙƙin malam, ka kiyaye. Haka nan yana daga cikin girmama malamai. Duk mai girmama malamai yana girmama Allah subhanahu wataala. Kuma ka girmama su saboda yadda Allah ya girmama su, kuma suka kasance masu kula da shari'a ta Allah subhanahu wataala, masu ƙoƙarin bin umarni na Allah da manzansa. An karbo daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ijlalillahi, Yana daga cikin girmama Allah, ka kula, girmama Allah. In dai zaka girmama Allah to ga yana daga cikin wannan aikin. In kai ka girmama Allah shine me? Na da ikramu zai shaiba al-muslim, shine karama girmama ma'abocin farfara musulmi. Ka girmama shi. In ka girmama shi yana daga cikin ka girmama Allah. Ka girmama wa ma'abocin farfara musulmi. Ko da yaro ne, ko da yaro ne, ba Allah ya ba shi farfara ba. Sai aka na'am, manufa in an ce musulmi dama ai asali ake magana. Musulmi na tangar da ake faɗi, manufa mai bin umarni na Allah subhanahu wataala. Da haka yana daga cikin girmama Allah a girmama ma'abocin farfara. Domin yiwuwar in yaro ne ya bari ne saboda annabi ya hana a canza kala ta da baka, ta ɗana bata ba laifi kai kala ka da ita bula, in kai niya kai yalo, in kai niya ya dawo green, duk ba a hana ka ba. Kowace kala za ka yi ba wanda ya hana ka inda da farfara. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyamatar abar fari, sai ana canza canza. Sannan yayi bayanin falalan mai farfara, yace ba wanda zai farfara a cikin musulunci ba sai ya kasance lada ne gare shi a wajen Allah. Duk farfara akan lada take a wajen bawa. A wani hadisi yace sallallahu alaihi wasallama yace farfara yace haske ce a fuskar mumini, yace cire haskensa in yaso. Farfa saboda ka fara farfara sai ka dinga kullun sai an yi shebin dan kada a ga wai ka tsufa. Kace to ka cire, annabi yace ka cire in baka son hasken Allah. Kaga wannan tsoron kamar a ce ba baka jin magana dan Allah ke kaka aikata. An gane abin da muke kira ga tsaye kenan ko sai kaka aikata. To shi ma haka ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Da haka farfara tana da muhimmanci. In kana da ita to ka kai matsayin da in an girmama ka an girmama Allah. Yana daga cikin girmama Allah a girmama ka in dai kai musulmi ne. Sai dai in kai abin da bai dace a girmama ka ba, wannan kuma ya ci ka fita daga cikin wanda aka ce a girmama din. Ka zo da bid'a ko saban Allah ko wani abu na ƙarya ko wani abu na ha'inci, duk waɗannan ababe ne wanda za su sanya ba za a girmama ka ba. Yace me sai me wa hamilul qur'an, da mahaddaci alqur'ani, ghayr al-ghali fi wala al-jafi anhu, ba wanda yake wuce iyaka a kansa ba. Da ya haddace alqur'ani ya raina kowa, ko dan ya haddace alqur'ani wala al-jafi fi ya dame yana yin ƙasa ƙasa, ya haddace dinga ganin sa kamar kaskantacce. Ka san da hafizai yanzu sun shigo cikin jama'a, wannan mai medicine, wannan ba engineer, wala sai ga shi sun yana labewa kada a ga aka baka lawo ba a sa ga, saboda ai ka zo ka daga kanka ka fi su daraja gaba ɗaya. Wannan ilimin neman kuɗi suka yi, ba wanda ya ilimin neman lahira, sai dai a ce da abin da Allah ya bashi zai iya neman lahira, amma ba wani ilimi ne na me ba na neman lahira asali, amma da shi dai ka iya amfani da shi ka samu me, ka samu lahira. Sai ce wa ikram zai as-sultan, da girmama ma'abocin mulki al-muqsit, wanda ya kasance mai adalci. Shi ma wannan yana daga cikin girmama Allah subhanahu wataala. Haka nan an kabo daga Aisha radiyallahu anha tace amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, tace an nunzila annas manazilahum, mu saukar da mutane matsayinsu. Kakka ba wani ya saidi ne ya saidi dai ya saidi kace ya sheikh, ka wuce matsayinsa ba bai kai wannan ba. An gane wannan baya halatta, saboda in ka bana wata gilin ka rudar da shi, wancan ma ce sheikh sheikh sai dawo ya ga shi ba kai sheikh da kowa iya matsayinsa, ustaz ustaz ne, ya saidi ya saidi, sheikh sheikh ne, a tafi a haka. An gane?
Inda ya kasance a jami'a har suna wonin kwanaki wani ana ce mai professor, in za a rubuta ko karatunsa ce professor wani ya kaza, a biyu ke yake aka yi kiransa haka a hana mitin aka yi, yaushe ka zama professor? Ya ce a ban zama ba. To ai mun ga ana yin a karatun tukanka ana sawa ana yaɗa, kuma har mun ga ɗaliban ka sun rubuta cewa masha Allah an baka professor a ƙasar Saudiya a ina ne an baka? Ya ce a'a. Ka ga rubuta? Ya ce na gani. To me yasa ba kai magana ba? Ya ce zai yi. To shine da ya zo karatu gaba ya ce ni ba professor ba ne. To ya kasance a boko ba suna da wannan ya addini kuma a addini sai sa sai a ce daga baya wasu sun ce professor ba a damuwa saboda da bakinsa ya bi ya mutu ya karyata ya ce shi ba professor ba ne. To don haka kowa matsayinsa ka sa shi a matsayinsa. Irin wannan ne yake lalata mutane, ka ba shi matsayi ba irin nasa ba. Baka ji dai hayaniyar da yanzu ake ba, mata ana so a ba su matsayin maza. Tana ita kai mai gida ne, wai kai mutum ne ita mutunci, kada ka dinga tsaura mata aiki, ka mun kaza, a'a ba baiwa ka bace. Dafa abinci ma sai ta yi niyya, wai ai annabi ma kaji a lokacinsa ai dafa abinci in jiwa, ba zan ce in ji ubawa ba, amma in jiwa waye faɗa haka? Lokacin annabi yana kewaye gidajen matan sai gada akwai abincin da aka dafa, an ba bai ce ni ina azumi, shi ne yake dafa abincin an gaya ba, ko take away yake kawo gida. In take away ai ya san da akwai, oh ya san babu. Ba ce wa lokacin annabi. Fatima radiyallahu anha ta kawo annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara aiki ya mata yawa a gida, hannunta dukkanta. Ƴan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace ta ji an kawo bayi ne, tace tana so da Allah dan taimaka a bata ɗaya ya dinga taya ta aikin gida. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan gaya miki abin da yafi miki alkhairi sama da bayin nan ba. Tace a gaya mu. To ba za a bayar ba kira. Tace in zaki bacci ki ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Yace wannan yafi miki alkhairi sama da abaki ne muke hidima, tashi ki tafi. Ɗan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana hidima. Matan sahabbai wata take ta ni nake zuwa na nemo wa doki namijinta, na je na yau ciyawa na kawo wannan dokin ya ci, ba ma mai gidan ba, har dokinsa ba za a zo a kawo ya ci, gari yawa a share wajen. Ai wane ne da aikin mata ne a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu boko waye, amma tubabban sarki ya ce in ya ce da yarsa in mijinta ya mare ta shi ma ita ma karama. To kaga duk waɗannan ba tarbiya ce ta addini ba. Mace matsayinta shine matsayinta, cewa a ƙasa take, namiji sarki ne. Magabata suka ce, mata magabata suka ce mu mun kasance in muna magana da mazajenmu sahabbai da wanda suka biyo bayan su, sun ce in kaga muna magana da su muna magana ne kamar yadda kuke yin magana da sarakunan ku, haka muke magana da su. In mun zame suna ce ayyadaka Allah, aslahaka Allah, Allah ya karfafe ka, me za a dafa, Allah ya kyautata ka, an gama abincin, an kai abincin, an kai ruwan wanka banɗaki mai martaba bai girma. Haka suke magana da mazajensu. Amma yanzu baby wallahi a gaje nake, shi yasa na kasa ka dan huta sai na tashi na dafa abinci wallahi, kuma indomi za a dafowa. Kaga da aka lalace suka lalace gaba da aka ba kiyaye, ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Duk so ake a lalata mana mata da 'ya'ya, sai a ba su wai matsayinka shine matsayinsu, duk ɗaya kuke, duk gaba ɗayan ku ɗaya kuke. A'a, Allah ya halicce mu sai kuma ya fifita wasu akan wasu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya ce bima faddala Allah bihi. An gane? Allah ce mazaje su ne qawwamuna a sama, su ne masu miƙar da mata.
Yace saboda abin da Allah ya fifita su. Yace wa bima anfaqu min amwali, da kuma abin da suke fitawa da dukiyarsu. Zaka fita ka ba da kuɗin cefa ne, ka abinci, kai waye dan, amma a haka duk ɗaya fushi. A ba Allah ko a hankali ai ba zai ɗauka ba. Da haka mu ji tsoron Allah. A darasi na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya bi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa taslima kathiran wa ala. Assalamu
Muna ta kamar.